Yadda kuke gani a cikin ɓangaren Shema a Mina ta 'yan Kano, na zo ɓangaren kicin ɗin da ake dafa wa mahajjatan jihar Kano abinci domin gani da ido. Kamar yadda kuke gani, maza ne suke sarrafa wannan abinci. A yanzu da ranar nan sun gama abincin rana, mutane an zo ana rarraba shi daki-daki kamar yadda ya kamata. Duk abinci idan an kai wa mahajjata ana ajiye musu lemu na ɓawo, sannan har da lemu ma na roba. Zan ƙarasa zuwa firjin don shi ma ku gani. Kamar yadda kuke gani, ga lemuna nan a cikin kwali. Yanzu abincin rana aka gama kenan. Ga pans nan, wannan kuloli da mu a Najeriya da su muke amfani mu zuba ruwa domin ya riƙe sanyi. To su a nan sukan yi amfani da shi don a zuba abinci ya riƙe zafi. Alhazan jihar Kano ba a ba su abinci da sanyi a wannan guri. Sukan ɗau abincinsu da zafi yana tururi. Kamar yadda kuke gani, Hausawa sukan ce gani ya kori ji. A cikin wannan kwano na mahajjata na tarar da shinkafa basmati da cinyar kaza gefe guda ɗaya. Na ƙara zagayawa kicin ɗin nan, na tarar da har an ɗora abincin dare. Ga manya-manyan tukwane nan wanda su ne a kan murhu. Ga nama nan a cikin tukunya yana ta dahuwa. Mahajjatan jihar Kano tun da suka zo nama har ya fara ginsassu. Wannan kuntumemiyar tukunya da kuke gani tukunyar ruwan shinkafa ce na abincin dare. Ga yadda abin miya ya kasance.
Shinkafa da miya ce, shinkafa da miya da nama.
To kun ji, mahajjatan jihar Kano a yau da daddare shinkafa da miya da nama chef za su dafa musu. Ga shinkafar da ake dafa wa mahajjatan jihar Kano, wacce mun gaya muku ko a Najeriya sai gagarumin mai rufin asiri ne yake cin wannan shinkafa. Shinkafa ce basmati, ina so ku yi duba da idanunku. A yadda muka tarar ma'aikata wannan chef-chef na cikin kicin suna wanke wannan shinkafa. Zan ɗebo wannan shinkafa da hannuna domin ku ƙara gani. Na ƙara zagayowa ɓangaren firij, na tarar da asir-asir wanda Larabawa suke cewa wannan asir ɗin lemu da ruwa a cikin firij an tanadar wa mahajjata domin abincin darensu. Duk abinci idan an ba wa alhaji ko hajiya akan haɗa masa da ruwa da lemu. Lemun ma ba iya na roba ya tsaya ba, a baya na nuna muku har da lemun ɓawo. Alhazan jihar Kano suna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka wani alhaji ina cikin tsinkaye na ɗaukan hoto ya ɗaga min lemun hannunsa. Alhaji, tun da kuka zo wannan guri, ya abinci fa?
A abinci ba mu da matsala, mun ci da safe, ga abinci da rana yanzu, ga na dare ma ana girka.
To masha Allahu, masha Allah. Ga asir asir ɗin da ake bawa mahajjatan jihar Kano. Wannan asir ɗin kar ku ɗauka da zafinsa, duk da Mina tana da zafi. An tanadi kuloli da ƙanƙara wanda duk mahajjaci zai dinga shan abu mai sanyi ta cikin maƙogaransa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu fita filin Arfa lafiya. Allah ya ba gwamnatin jihar Kano sa'a da mahajjata baki ɗaya. Na ƙara zagayawa ga yadda aka gudanar da ƙanƙarori a cikin firizai wanda ake haɗa wa alhazai ruwa da lemu da su. Mukan ɗoro muku wannan abubuwa na gani da ido saboda an ce gani ya kori ji. Mahajjatan jihar Kano alhamdulillahi suna cikin ƙoshin lafiya, babu yunwa, babu wata damuwa, sai dai ta wacce ba a rasa ba ta larura ta jiki, wanda kowa ya sani in dai rana ta daki mahajjaci zai ji babu daɗi. Ga inda na ƙara tarawa center center officers suna zuwa kicin ɗin nan domin an sarwa mahajjatansu na kowace local government abinci. Na tarar da center officer na Fagge, Malam Bashir, na ganka a bakin kicin, me kuka zo yi?
So alhamdulillah, mai girma woman leader, mun zo ne domin an sarwa alhazai abincinsu kamar yadda aka saba badawa bayan an bada na safe, yanzu kuma gashi mun zo da rana za mu ƙara ansa.
To masha Allah. Bayan na ƙare da center officer na ƙaramar hukumar Fagge, na ƙara tsinkayi da center officer na ƙaramar hukumar Kura. To center officer, na ganka a bakin.
Kicin, me kuka zo yi?
Mun zo mu cika umarni da mai girma gwamna jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya bayar cewar kowane alhaji baya so ya ji ya ce wayyo haka abinci. Saboda haka yanzu shi muka zo, an ba da na safe, alhazai suna godiya. Yanzu an sake kira wa duk tsakanin safe da na ranar nan bai awa ɗaya ba, gashi an sake ba su domin dai kada kowa ya ce wayyo. Muna godiya da wannan tsari da gwamnati ta fito da shi. Fatan Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa, sa a daɗa a daɗa a daɗa a maimaita insha Allah.
Abubuwa suna tafiya a Mina cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar.